Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci. A bidiyon mu na yau mun zo muku da wata sanarwa ga waɗanda suka cike wannan tsarin na Nigeria Youth Investment Fund, wato NYIF kenan, wanda aka fi sani da NYIF NYIF, wanda kowa ya san shi ma wannan tsari yana ƙarƙashin CBN ne tare da NIRSAL, wato Microbank na NIRSAL, wanda suke ba da tallafi, wanda mutane da yawa sun yi applying. So a lokutan baya da ya wuce akwai list da suka saki na mutum 10,000, wanda a wannan list ɗin ne waɗanda suka samu aka yi musu training, wanda daga baya an fara ba wasu tallafin a cikinsu. So har ila yau dai to yanzu haka sun sake fitar da wani list ɗin na wani mutum 10,000. To wanda bai ga sunansa a wancan ba shine muka ce bari mu sanar da mutane, sannan kuma za mu ajiye muku PDF na shi wannan list, wanda duk wanda ya shiga cikin wannan ɗinmu na Telegram, idan mutum yana cikin group ɗinmu na Telegram zai shiga direct ya ga wannan list ɗin. Idan kuma baya ciki, so a wannan bidiyo ɗin insha Allahu a description za mu ajiye muku link na Telegram ɗinmu, wanda duk wanda ya shiga ta wannan link ɗin zai shiga cikin Telegram ɗinmu, kuma insha Allahu zai ga wannan list na wannan mutum 10,000 da aka saki. Sai mutum ya yi ƙoƙari ya duba idan akwai sunansa a ciki, so sai ya jira text da za a yi masa na invitation wanda za a yi training online, sannan kuma daga baya sai su ba wa mutane wannan tallafi da suke bayarwa. So kamar yadda aka sani, wannan tsari idan mutum ya shiga ko ta cikin wannan link ɗin ne, gashi nan na NFPF ɗin nan, FB ɗin nan, in ya shiga zai ga tsare-tsare na shi wannan Nigeria Youth Investment Fund ɗin, da yadda tsarin yake, da objective nasu, da kuma access da empowerment ɗinsu, da kuma training, da inda mutum zai yi applying. So amma yanzu sun dakatar da applying ɗin, yanzu listing suke yi na waɗanda suka cancanta za a ba su wannan tallafi. To shine muka ga bari mu sanar da 'yan uwa, wanda bai ga sunansa a wancan mutum 10,000 da aka sa ba sai ya duba wannan, in Allah yadda mutum zai samu sunansa a ciki. Wannan ita ce 'yar takaitaccen sanarwa da muka ce bari mu sanar da mutane, sabida a samu waɗanda ba su san an saki list ɗin nan ba su samu su duba sunansu. Sannan kuma har ila yau dai muna ƙara roƙonku, idan mutum sabo ne a wannan channel tamu mai albarka Esman TV, muna roƙon sa ya daure mana subscribing, sannan ya taɓa ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu, sannan a yi mana liking na wannan bidiyo, sannan a yi sharing ga sauran 'yan uwa saboda su ma su gani, wanda bai san an saki wannan list ɗin ba ya gani. Mun gode.